Da haka a matsayinmu na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masu ƙoƙarin bibiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine abin da kowanne daga cikinmu ya zama aikin da ya goyo a kafaɗarsa wajen ƙoƙarin tallata musulunci a duk inda ya samu damarsa.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Bismillah Ubangijin kowa, subhanaka mai yawan baiwa, ɗora mu bisa ga kyakkyawa, ka tsare mu da aika mummuna.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. A yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da shirinmu na umarni da kyakkyawa ga hani ga mummuna ga yara ƙanana masu tasowa. Muna ba da misalai kamar yadda suka bata daga magabata, musamman a bisa a kyakkyawan abin koyi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A darasin da ya gabata ko kuma halkar da ta gabata, mun yi bayani akan a yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bijirar da a musulunci ga yaro wanda yake ɗan ƙanƙani, wanda bai musulunta ba, yana ƙarami, wanda yake masa hidima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai duba ƙarancin shekarunsa ba, da ya je duba shi a lokacin da ba shi da lafiya, ya nemi ya musulunta. Kuma wannan ƙoƙari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da damarsa ta sa ya zama na shiryarsa, ya shiga musulunci, kuma ba tare da daɗewa ba ya koma zuwa ga Allah, ya samu rabauta, ya samu aljanna. Wanda yake mana nuni ga mahimmancin a wannan aiki na umarni da kyakkyawa ga hani ga mummuna, musamman ga yara ƙanana wanda suke tasowa. A babban misali na biyu shi ma da za mu kawo game da shi umarni ɗin da kyakkyawa game da yara shine kamar yadda bijirar da musulunci ɗin ga yara ƙanana, kamar yadda ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a ƙissar ɗaya daga cikin Sayyad, yaro ne wanda ake tunanin kamar shine dujar a lokacin, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Sayyad yana ɗan ƙarami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sakaci da damarsa ba, ya bijirar masa da musulunci, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito cikin hadisin Abdullah bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa babansa Umar ya ba shi labari cewa sun kasance shi da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da manzo Allah suna bin Ibn Sayyad har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya same shi suna wasa da yara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi shi ta babbaya yana sanda, sai da ya je kusa da shi bai aune ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kusa da shi, manzo Allah ya bugi kafaɗinsa da hannunsa masu albarka. Sannan manzo Allah ya ce da shi: "A tashhadu anni rasulullah? Zaka shaida ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam?" Sayyad ya kalli manzon Allah, faƙala, sai ke ce: "Ashhadu annaka rasulul ummiyin ko rasulul ummiyin, na shaida kai shugaban ummiyin ne." Muhallin shahid a nan, abinda za mu duba, yaro ne ƙarami wanda a lokacin bai balaga ba, kamar yadda mai ruwaya yake kawowa, yake cewa a lokacin dab yake da ya fara ya balaga, amma bai balaga ba. Da haka yana cikin hukuncin yaro ƙarami. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu duba yadda ya bijiran masa da musulunci. Farkon abin da ya fara masa da shi cewa ya musulunta. Wannan yana nuni akan mahimmancin wannan. Shi yasa Imamul Bukhari a cikin littafinsa ƙarƙashin wannan ya yi babi, ya buɗe babinsa da cewa a babun kaifa yu'radu al-islam ala sabi, babi da yake bayani akan yaya za a bijirar da musulunci ga yaro wanda yake ƙarami. Kaga wannan yake nuni akan haka. Haka Ibn Hajar al-Asqalani a cikin tarjamar wannan yake cewa wannan yana nuni akan halaccin bijirar da musulunci ga yaro ƙarami wanda yake bai musulunta ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Ibn Sayyad, yake cewa: "A tashhadu anni rasulullah? Zaka shaida cewa Ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan bujiran masa yayi da musulunci, wannan yake nuni akan matsawar ko kuma matsananciyar buƙatuwar tallafo wanda yake ba musulmi ba, musamman yaro ƙarami wanda yake 'ya'yan wanda suke ba musulmai ba, a jawo su zuwa ga a su shiga musulunci. Duba da waɗannan hadisan da muka karanta da na wannan karatun da kuma karatun da muka yi a halkar da ta gabata na wannan matashi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je duba shi a cikin gida, farkon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara amfani daman bujiro masa da musulunci. Inda ni ne ko kai, wani zai ce ai yaro ne ƙarami, ba shi ne abin nema ba, baban shi ne abin da ya kamata. Eh, ko shakka babu baban ma ya kamata a ce a kwaɗaitar masa da musulunci, amma ka duba idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin sakaci wajen tallata musulunci ko kuma bijirar da musulunci ga yaro ɗan ƙanƙani wanda yake bai kai shekarun balaga ba, to min babi aula kuma wanda yake idan babba ne. So da haka a matsayinmu na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masu ƙoƙarin bibiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine abin da kowanne daga cikinmu ya zama aikin da ya goyo a kafaɗarsa wajen ƙoƙarin tallata musulunci a duk inda ya samu damarsa. Ina jan hankali musamman ga malamai waɗanda suke koyarwa musamman a makarantu na private ko kuma makarantu na nursery da primary na ƙananan yara, wanda za ka ga wanda suke ba musulmai ba suna amfani da wannan gaba wajen ƙoƙarin tallata addininsu, wanda a daidai lokacin da mu ba ma har ma ƙyamar mu kawo wani abu na musulunci muke yi, saboda kada a ce makarantarmu ta musulunci ne, ba don komai saboda muna neman kwastoma, muna so 'ya'yan arna kada su daina kawo 'ya'yansu makarantunmu, a daidai lokacin da mu kuma muke ɗaukar yaranmu muke kai su wuraren wanda suke ba musulmai ba, su taso da tarbiyyarsu kuma su rinka bijiran musu da musulunci. Akwai ɗan uwa da muke tare da shi wanda yake bani labari, akwai ɗansa da ya sa shi a irin wannan makarantu. Makaranta ce ma ta musulmai, amma sun ɗauki malama wacce take ba musulma ba wanda take koyar da yara, kuma aka sa ta a dauri ɓangare wanda suke na rauda, su ne 'yan naziri wanda take koyar da su. Yaransa musulmi ne gaba da baya, na san shi, amma haka ya zo in ana cin in zai ci abinci ko zai wata munasaba, to sai ka ji yana kiran, yana cewa Jesus. In zai faɗi zai ce Jesus, in zai ci abinci zai ce Jesus. Kaga wannan yanda mace ce, amma yanda take ƙoƙarin tallata addininta a cikin 'ya'yan musulmai, a daidai lokacin da mu kuma muke ƙyamar tallata addininmu hatta akan 'ya'yayenmu ma, barantana 'ya'yan wanda suke ba musulmi ba. So da haka wannan fursa ce zahabiyya ya kai mai koyarwa a makarantu, yi ƙoƙari ko da a hanya ce min wajihin gairi mubashir, ka yi ƙoƙari ka isar da saƙon musulunci ta hanyar kyawawan ɗabi'u, ta hanyar tarbiyya, ta hanyar laƙana masa wani abu da ƙoƙarin sa masa soyayyar musulunci da musulmai, la'alla sai ya taso da tarbiyya ta musulunci. Amma idan har waɗancan za su je su rinƙa yin haka, suna juya 'ya'yan musulmai a cikin ƙasar musulmai, a cikin danzazan musulmi, yaro wanda yake ɗan musulmi gaba da baya, kaga ya zo yana ta'allakuwa da ɗabi'a wacce take ba ta musulmai ba, kaga ya zo zai faɗi yana kiran sunan Jesus, ko zai ci abinci yana kiran sunan Jesus, yana bacci ko in zai tashi yana ƙoƙarin ya nuna alama ta salib da suke yi kamar yadda arna suke a duk lokacin da zai yi wani munasabarsa. So kaga wannan yana nuna maka a wajen dagewarsu wajen isar da wannan saƙo, wanda kuma mu ne aula, mu a matsayinmu na musulmai, mu muka fi dacewa mu yi amfani da wannan dauri a duk lokacin da ka samu dama. Kai mai koyarwa a makarantarka, shugaban makaranta a makarantarka, yi ƙoƙari ka sanya wani abu wanda yake na musulunci ne, wanda kuma zai tarbiyan, zai dasu a zuciyar yaro, ko da ba ɗan musulmi ba ne ba, wannan abun zai masa tasiri ta wanda in ya girma ko kuma in yana tare da ku ko ya bar wurin ku, la'alla ka dasa masa ɗan ba na imani, la'alla wannan ya iya zama masa sababinsa Na musulunta. Da aka mi amfani da dabanmu. Haka kuma ga sauran iyaye ko kuma makwabci ga makwabtansa, ko kuma masu unguwanni, ko kuma mutane majalisu a unguwa yadda kuke zaune da abokinku yana zaune da ku wanda yake ba musulmi ba, yi ƙoƙari ku tallata masa addinin Musulunci ta hanyar ɗabi'u masu kyau da kuma bijiran masa. Kada a rinka jin nauyi, a rinka kwaɗaita masa: wani, zan so a ce ka shiga Musulunci, ga irin abubuwan da yake, ko kuma duk lokacin da kuka yi wani abu ya yaba da wannan aikin da kuke, ku ce wannan shine Musulunci, shine abin da Musulunci ya koya mana. Ku yi ƙoƙari ku dasa masa, ku sanya a sha'ira ta Musulunci, ku sanya son soyayya ta Musulunci a zukatansu don la'alla su iya zama sun rabauta ta dalilinka. Wannan kuma shine mafi alkhairin abin da mutum zai samu a duniya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani